أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Matsalar sanyin mara matsala ce da take addabar maza da mata, ma'aurata da waɗanda ba ma'aurata ba. Domin matsala ce da take dagula zamantakewar aure ta ɓangaren jawo cututtuka waɗanda kuma yaɗa su ake yi. Ma'ana, idan ɗaya ma ba shi da larurar, da an sadu shi ma ɗauka zai yi. Haka idan mata biyu ne, ɗaya ta samu matsalar, da namijin ya sadu da mai matsalar ya sadu da wacce ba ta da matsalar, to ita ma zai saka mata ne. Wanda za a zo a yi ta jinya, abubuwa su riƙa caɓewa suna zama ba daidai ba. Waɗannan matsaloli sukan jawo rashin jin daɗin zamantakewar aure, domin suna jawo rashin sha'awa, jin zafi a lokacin kusanta, matsalolin al'ada, matsalar rashin haihuwa, tsinkewar maniyyi, fitar farin ruwa, al'ada ta riƙa wasa ko ta riƙa zuwa da yawa ko ta riƙa haura lokacinta, tana ƙanƙantar da gaba, tana jawo saurin inzali, tana jawo tsinkewar maniyyi. Sannan takan sa mace ta bushe ta zama ba ta da sha'awa, ba ta da kuzari. Sanyi yana jawo mutum ya riƙa ramewa ko jikin shi ya riƙa ɗaukan zafi. Duk sanyi yana yin waɗannan illoli. To insha Allahu in kana fama da ɗaya daga cikin matsalar da sanyi ke haifarwa, wannan fa'ida ka yi ƙoƙari ka jarabta ta, insha Allahu za ta zama waraka ga matsalar ka. Mace ko namiji duk za a iya amfani da wannan fa'ida. Abubuwan da ake buƙata kuma abubuwa ne guda biyar. Abu na farko, za a samo citta ɗanya, za a samo guda biyu manya. Abu na biyu, za a samo kanumfari babban cokali guda biyu. Abu na uku, za a samo tazargade babban cokali guda ɗaya. Abu na huɗu, za a samo tafarnuwa curinta guda, nononta wannan dunƙulen kafin a fasa za a samo guda ɗaya a ɓare. Sannan abu na ƙarshe, abu na biyar, za a samo kurkur ko kuma kurkum, turmeric kenan. Wannan su ne abubuwa da ake buƙata. Da farko citta a ɗan kankare ta, sai a ɗan daddaka ta sama-sama. Kanumfari a haka za a sa shi, tazargade a haka za a amfani da ita, tafarnuwa bayan an ɓare a ɗan yayyanka ta. Sannan shi ma turmeric a ɗan kankare bayan shi, sannan a ɗan daddaka shi sama-sama. Dukansu a zuba a tukunya. Sai a kawo ruwa kofi madaidaici guda shida za a zuba a ciki, sai a ɗora a bisa wuta a tafasa. Lokacin tafasa za a iya sa cokalin sukari kamar guda biyu, a tafasa sosai, sai a sauke, in ya huce a tace. In kuma mutum zuma zai amfani da ita, sai ya bari sai bayan ya sauke, sai ya zuba zuma ɗin a ciki ya gauraya sosai. A tace, a zuba wani mazubi mai kyau a ajiye, a riƙa sha kofi ɗaya, kofin da aka yi amfani da shi ƙarami, a sha ɗaya da safe, a sha ɗaya da yamma, a sha ɗaya da daddare. In kina da miji, shi ma in kin haɗa ya sha yanda kika sha. In matanka ba ɗaya ba ne ba, suna da yawa, duk a yi wannan haɗin su haɗu a sha baki ɗaya domin a ƙaurace wa matsalar, a warkar da ita baki ɗaya. In wani ba'ari daga cikin iyalanka ya yi wani ɓangaren bai ba, to kamar an yi ba a yi ba ne, domin da zarar ka sake kusantar wancan, za ka sake ɗaukowa su ma ka rarraba musu. Saboda haka amfani da maganin infection ga mai aure ya yi shi kaɗai, matar shi ba ta yi ba, kamar ya yi bai ba ne, ko mace ta yi namiji bai ba, shi ma haka. Haka in matan da yawa ne, duka sai an taru an yi domin a samu waraka, a rabu da wannan cuta baki ɗaya. Sannan wannan abubuwan da muka faɗa, bayan an dafa ba zubar da su za a ba, ɗan shanya su. In an shanya wannan haɗin, a ƙara zuba musu ruwa kwatankwacin yadda aka yi na baya, a sake dafa. Sai an yi kamar dafawa uku sai a zubar da su, kuma wannan za a yi tsawon sati 3. Insha Allahu za ka fitsarar da matsalarka. Hatta wajen fitsari za ka ga yadda fitsarinka zai canza, za ka riƙa yin shi da yawa, za ka ji yanayin fitar shi ma ya canza kamar ka sha wani antibiotic. Haka za ka riƙa jin yanayin fitsarin yana fita. Saboda haka 'yan uwa masu fama da wannan matsala, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida. Sannan idan ka samu wannan bayani a ko ina ka same shi, kar ka manta ka riƙa turawa ko ka tura shi group na 'yan uwa da abokan arziki, domin akwai masu matsaloli irin waɗannan su ma su gani su amfana. Waɗanda ba su yi subscribe da wannan tasha ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, sannan su danna ƙararrawa, domin akwai shirye-shirye masu muhimmanci da muke kawowa a kowace rana. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe, zai iya kiran nambar waya ko ya turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala Wa barakatuhu.